فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا شفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma bani yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da dawowa a wannan masallaci a daidai wannan yammaci na Larba, wanda yau muna azumi 12, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2021, inda muke ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah yi mana gam da katar cikin abin da muke karantawa. Idan ba manta ba, jiya mun fara fassarar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna lokacin da ya yi samako daga gida ne, ya bar iyali ne, ya je yana nema mu mummunai wuraren tsayawa domin yaƙi. Allah yana jin maganganunsu kuma ya san yanayin da suke ciki. Malamai suka ce wannan yaƙi yaƙin Uhudu ne. Mafi yawancin malamai sun tafi akan hakan. Sai muka ce wannan aya da wadda take bi mata sai muna ishara dangane da wannan yaƙi, wanda shine yaƙi na biyu daga cikin jerin gwanon yaƙoƙin addinin Musulunci ko yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Saboda mahimmancin wannan yaƙi da darussan da yake kunshe da su, sai muka ga ya kamata mu bi littafan sira su ba mu tarihi yadda wannan yaƙi ya gudana kwatta filla. Sai muka zaɓi rubutun da Safiyu Rahman Mubarakfuri ya yi dangane da wannan yaƙi a cikin littafin shi Ar-Rahiqul Maktum. Jiya mun bara karanta abin da Malam ya koro mana na matashiyar wannan yaƙi. Mun zo daidai inda Abdullahi dan Ubay ya yi taurin kai da shi da almajiransa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da runduna tai wadda take ɗauke da wajajen mutum 1000. Abdullahi dan Ubayyu ya yi taurin kai, ya yi ƙoƙarin juyawa da 1/3 na wannan runduna. Mun zo daidai wurin, ina gani sai lokaci yi muna halin nashi. To daga nan za mu ɗora mu ci gaba da bayanin wannan yaƙi. Ba lalle ba ne mu ƙarasa shi yau, yana yiwa sai mun kai gobe. Malam ya ce wa qabla tulu'il fajr bi qalilin adlaja, kahin alfijiri ya keto kaɗan sai ga Abdullahi dan Ubayy ya bi dare domin ya sulale. Hatta idza kana bi shawti salla al-fajr, wa qabla tulu'il fajr afwan, kahin ketowa alfijiri bi qalilin, da ɗan lokaci kaɗan, adlaja, sai manzon Allah ya tahiyar dare. Hatta idza kana bi shawti, sai da ya zo wani wuri da ake kira shawt, sallal fajra, anan ne sallar asuba. Wa kana bi maqrabati jiddan min al-aduwi, manzon Allah yana tsayawa wannan wurin da ake kira shaut yayi kusa da makiya. Faqad kana yarahum wa yarawnahu, yana ganin su suna gani ne. Wa hunaka tamarrada Abdullahi ibn Ubay al-munafiq, nan ne muka tsaya ko? A daidai lokacin ne Abdullahi dan Ubay yayi taurin kai, fansahaba binahu thuluthil askar, ya zare jiki, wato ya koma gida tare da 1/3 na sojojin musulunci. Ƙa'ilan, yana cewa ma dadari alama nuqatil anfusana, ba mu san akan me za mu kashe kawunan mu ba. Wa mutazahiran bil ihtijaj, yana mai kafa hujja cewa bi annar rasul sallallahu alaihi wasallam taraka ra'ayihi wa ata'a ghayrahu, manzon Allah ya bar ra'ayinsa, tunda shi manzon Allah abin da ya ce mu tsaya mu hoke Madina, in an kawo mana hari mu yi ta aman kibau daga cikin gidaje, mata a saman gidaje suna auku duwatsu. Amma sai ga wasu yara sun matsa manzon Allah a bar wannan ra'ayin ya fita. Manzon Allah ya musu wato biyayya, ya zaɓi ra'ayinsu ya bar nashi. Sai malai ce wala shakka anna sababa hadha al-inizali lam yakun huwa ma abdahu hadha al-munafiq min rafad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ra'ayahu. Yace babu kwankwanto wannan wato kauracewa ta Abdullahi dan Ubay ba ita ce wato abin da ya bayyana ba shine dalili ba na cewa wai manzon Allah ya bar ra'ayi ne ya kama ra'ayin wasu, don haka su ma wato bari su jayi. Wa illa lam yakun li sayrihi ma al-jaysh an-nabawi ila hadha al-makan ma'ana. In haka nan ne, me yasa ya fito tun farko har aka zo wannan wuri da ake kira Shaut? Walau kana hadha huwa sababu lan azala anil jaysh منذ bidayati sayrihi, inda wannan shine dalilin sa tun a gida sai ya zama ne. Bal kana hadafahu ra'isi min hadha tamarrud, wato mala ya ce abin da babban manuwa ta nuna wannan taurin kai fi zalika zarfu da kai a wannan yanayi mai wuya ganewa, an yi hudithal balbala, abin da yake so ya kawo matsala, wal ittirab, da rikici, fi jaishil muslimin, cikin sojojin musulmi, ala mar'a wa masma min aduwwihim. Duk mun karanta wannan ajiya, lokacin da makiya suna jin su suna ganin su, hatta yin haza amatul jaishi an nabi sallallahu alaihi wasallam, har a samu mafi yawancin sojoji sun tahe su sun bar manzon Allah. Watanharu ma'anawiyatu man yabqa ma'ahu, waɗanda za su tsaya kuma tare da manzon Allah sai a kassara musu ma'anawiya, a kashe musu jiki. Bainama yatashajja'u al'adu, su ko makiya suna ganin halin da musulmi suke ciki sai su samu jaruntaka. Wa ta'alu himmatuhu li ru'yati hadha al-manzar, in sun kaga irin wannan yanayi da musulmi sun ka samu kansu a ciki, sai kaga sun samu himma madaukakiya mai karhi. Fa yakunu dhalika asra ila al-qada'i ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi al-mukhlisin, sai zamanto nan take za a kare da manzon Allah da sahabbansa. Wa yashu ba'da dhalika al-jawu li Audatin riyasa ila hadha almunafiq wa ashabi, sai zamanto yanayi ya ba da dama shugabanci ya dawo ma Abdullahi dan Ubayyu. Dama yana ganin manzon Allah ya zama mai kashin bakin tulu, kamar yadda mun ka karanta a jiya, ana shirye-shirye naɗa shi a matsayin su shugaban Khazraj, sai ga manzon Allah ya hijira ya zo Madina, don haka sai aka daina maganar naɗin abin, har yanzu yana cikin zuciya ta. Wa kadal munafiqu yanja fi tahqiqi ba'd ma kana yahdufu ilai. Mala ya ce wannan munafikin da kaɗan yayi nasara cikin abin da ya tsara. Faqad hamma ta'ifatani, a lokacin akwai wasu kungiyoyi guda biyu, wasu jama'a guda biyu, wasu kabilu guda biyu, Banu Haritha min al-Authi wa Banu Salama min al-Khazraj. Kabilu ne guda biyu, Banu Haritha daga Aus, Banu Salama daga Khazraj. Sun yi nuhin an tafshala, su samu rashin nasara, su wace. Walakin Allah tawallahuma, abin da aya ta gaba take karantar da mu kenan. Walaqad nasarakum, ina ne a idh hamma ta'ifatani?
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Da kaɗan an samu Banu Haritha daga Ausu da Banu Salama daga Kharish da Khazraj kai sun yi nufin wato su ware su ma su bi Abdullahi dan Ubay, kamar yadda Qur'ani yake gaya mana, id hammat ta'ifatani minkum, lokacin da wasu jama'a biyu daga cikin ku ta yi nuhin an tafshala wallahu waliyuhuma, sun kai nufin su ware, su nuna rashin samun nasara a cikin wannan yaƙi. Sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincinsu, sai ya kama musu, ya gyara zuciyarsu, ba su bi wancan munafuki ba. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, Allah ya ce almu'minuna, mummunai, falyatawakkal ala Allah, lalle su riƙa dogaran su ga Allah, ba su dogara akan rashin yawan su ba, ko rashin tattalin su, ko rashin makamin su. Da yawa da tattali da makami dukkansu sabubba ne na samun nasara, amma nasara ɗin tana ga ubangijin makamin, ubangijin tattali, ubangijin yawa, wanda in ya ga dama sai ya baku nasara ko da baku da wasu makamai, sai ya baku nasara ko da baku da wani yawa, sai ya baku nasara ko da baku da wasu tattali. Don haka in Allah ya jibince ku, kun gama samun nasara. Ya za a yi Allah ya jibince ku? Ku nuna dogaronku zuwa ga Allah. Wa alallahi falyatawakkal almu'minun. Wannan in muka dubi uslubi na balaga, wato yana nuna muna abin da mai masu balaga ke kira alhasru, an takaita tawakkalin mummunai ga Allah kawai. Don asalin maganar almu'minuna yatawakkaluna ala Allah, mummunai suna dogara ga Allah, sai aka gabatar da abin da ya kamata ya zo baya, shine taqdim wa haqquhu ta'khir. Sai Allah ya ce wa alallahi falyatawakkal almu'minun, umarni ne zai basuwa, ya ce falyatawakkal almu'minun, mummunai lalle su dogara alallahi, ga Allah kadai, kan wani ya shigo wanda za su dogara gare. Don haka aka gabatar da alallah, ga Allah ne kadai mummunai ake son su dogara. Don haka dukkan abin da yake damun ku, Allah shine mai magani ne. Ku nuna son maganin nan ga Allah Maɗaukakin sarki, ku yi fatan Allah ya magance muku yanayin da kuke ciki. Don haka kowane hali a dogara ga Allah, babban magani ne tawakkali. Matukar muna dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah ya ishe mu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya mika kaya ne zuwa ga Allah, Allah ya ishe shi. In ko aka ce Allah zai isa ma, to shikenan sai ka je ka kwanta. Amma duk da haka wato ba a hana riko da asbabu ba. Shi yasa malamai suke cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul, wato riko da hanyoyin samu bai hana tawakkali. Babu cin karo tsakanin riko ko bin hanyoyin da za su tabbatar ma abu da kuma tawakkali, dogara ga Allah. Kana buƙatar 'ya'ya, ba ka cewa ka dogara ga Allah, dole sai ka bi hanyar da shari'a ta ce ka bi domin ka samu 'ya'ya. Je ka yi aure, sai ka dogara ga Allah, sai Allah ya azurta ka da 'ya'ya. Kana buƙatar cimaka, sai ka je ka yi noma. Noman ba shi zai baka cimaka ba, Amma kuma hanya ce da an ka shata domin ka bi ta in kana son ka samu cimaka, sai dai kuma ka dogara ga Allah, shine yake bayarwa. Haka kana buƙatar kuɗi, je ka yi kasuwanci ko ka yi noma ko ka yi kiwo. Waɗannan hanyoyi ne da suke, ko ka je ka yi sana'a, hanyoyi ne da suke azurta mutum. Amma ko ka bi waɗannan hanyoyin ba lalle ba ne ka samu. Amma kuma ana buƙatar mi in kana nema ka bi su, don haka Allah ya tsara rayuwar. Don haka tawakkali yana tahiya tare da al-akhdhu bil asbab. An ce wata rana Umar ɗan Khattab ya iske wani mutum zaune a cikin masallaci, ya ce wannan fa? Aka ce ai ibada kawai yake yi, kenan ya dogara ga Allah, Allah zai azarta shi. Umar ya ɗauko sandarsa da niyya ya ba wannan matashin kashi, shi je ka kasuwa mana. Allah ya sa mu gane. Don haka mu dogara ga Allah cikin dukkan abin da wato ainihin yake damun mu. Don haka Allah maɗan sarki yana ba mu labarin abin da Abdullahi ɗan Ubayyu ya yi niyyar ya yi a wannan yaƙi, da kaɗan ya samu nasara. Amma kuma sai Allah ya hana waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ko ƙabilun guda biyu da suka zo koma wasu Madina, sai Allah ya ɗaure zuciyarsu. Allah ka ɗaure zukatanmu. Mala ya ce wa hawala Abdullahi ibn Haram, akwai Abdullahi ɗan Haram, walidu Jabir ibn Abdullah, baban Jabir ɗan Abdullah. Wannan Abdullahi ɗan Haram yana daga cikin 'yan farko-farkon sahabban Madina, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka kashe shi a wannan yaƙin, ɗansa Jabiru ibn Abdullahi ya yi baƙin ciki matuƙa. Manzon Allah domin ya kwantar masa da hankali yake ce masa, Jabir zo, a duniya ba a taɓa samun wanda ya magana da Allah gaba da gaba, baka da baka ba, sai babanka. Allah ya ce ma babanka ya roƙi abin da yake so. Babanka ya ce ma Allah, ina buƙatar a mayar da ni duniya, wato in sake wani jihadi, a kashe ni in yi shahada, saboda a sake maimaita min irin kyautar da aka bani. Allah ya ce ma babansa, ai ina, duk wanda ya zo ba zai koma ba. Ya ce to wa zai gaya ma waɗanda a duniya cewa su yi haƙuri su yi jihadi, idan an kashe su kyautar da za a ba su tana da yawa? Allah ya ce ni ne zan gaya musu. Sai Allah ya sauka da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, har zuwa ƙarshen ayar. Abdullahi dan Haram kenan, baban Jabiru. Da haka sai je wajen waɗannan mutane munafukan waɗanda ke nufin tserewa, sai ya tunatar da su cewa su yi haƙuri, bai kamata a ce sun bar wato musulmi ba cikin wannan yanayi, fi hadha zarfu daqiq, a wannan yanayi mai haɗari. Ya bi su yana ƙoƙarin nuna musu abin da suke ba daidai ba ne, ya kwadaitar da su akan dawowa, har yana ce musu ta'alau qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku zo ku yi yaƙi don Allah, kai ko ma ba ku yi yaƙin ba, a ga yawan ku, ku ba da kariya. Qalu, sai suka ce law na'lamu annakum tuqatiluna lam narji, inda mun san yaƙi za ku yi ba komawa za mu yi ba. Abdullahi dan Haram ya dawo ya kasa cin nasara, ya ci gaba da ce musu ab'adakumullahu a'da Allah, Ubangiji Allah ya tsine muku maƙiya Allah. Allah zai wadatar da annabin ku ko da ba da ku ba, Allah zai wadatar da annabinsa ko da ba da ku ba. Sai gashi Allah ya saukar da wal ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah. Za mu zo kan ayar nan gaba, domin Allah ya bayyana waɗanda sun kai munafunci yayi wannan tsari. Wa qila lahum, an ce musu ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yaƙi dan Allah, aw idfa'u, ko ku ba da kariya. Qalu, sai suka ce law na'lamu qitalan lattabanakum, da mun san yaƙi za ku yi da mu bi ku ba. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah ya ce a ran nan sun fi kusa ga kahirci sama da kusancin su ga imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah ya ce suna hudi da bakunan su abin da baya cikin zukatansu, munafunci kenan. Wallahu alam bima yaktumun. Allah ya fi kowa sanin abin da suke boyewa. Wa ba'da hadha tamarrud wal insihab, bayan Abdullahi dan Ubay ya nuna taurin kai, ya koma gida, ya bar annabi da sahabbansa, ya koma da wajen mutum 300. Qama annabi sallallahu alaihi wasallam bi baqiyatil jaishi, sai manzon Allah ya tsaya ya miƙe yana shirya sauran sojoji. Hum sab'u mi'ati muqatil, mutum 700 ne mayaka.
Liwasil sayrahu, ya ci gaba da tafiyarsa, nahwal adu, zai tasamma makiya. Wa kana ma'askar mushrikin, in ka koma kuma can sansanin mushrikai, yahulu bainahu wa baina Uhud, ya sha makance tsakaninsu da Uhud, fi manatiqin kathiratin, akwai wurare da dama waɗanda sun hana su kai can inda kahiran suke. Faƙala, sai manzo Allah ce, man rajulun yukhriju bina alal qaumi, wane mutum ne zai fitar da mu, wato mu ga mutanen nan, min kathabin, ta kusa, ma'ana min tariqin la yamurru bina alaihim, ta hanyar da ba sai mun bi ta wajensu ba. Wa ya san wannan dajin da kyau da kyau? Qala Abu Khaythama, sai Abu Khaythama ya ce, ana ya Rasulallah, manzon Allah, ni ne zan kai ku inda ya kamata ku tsaya ba tare da mun bi wajen kahiran nan ba. Thumma tara tariqan kasiran, ya biyo ta yar gajeriya hanya, ila Uhudin, ya kai su zuwa ga dutsen Uhud. Ya muru bi harrati Bani Haritha, wannan hanyar za ta wuce ma unguwar Banu Haritha, wa mazari'ihim, za ta wuce ma 'yan gonakinsu. Tarikan jaishal mushriki ne ilal gharb, sai ya bar sojojin kahirai mushrikai ta yamma. Wa marral jaishu fi hadha tariqi bi haidin, suna cikin tahiya sai sun ka wuce ma dangar wani mutum da ake kira Mirba ibn Quzai, wa kana munafikan, munafiki ne, darirul Basri, kuma makahu. Falamma hasabil jaish, wannan makahu yana jin sojojin musulmi, qama yahuthu turab, makahu ne wa, sai ci gaba da watsa mu musulmi ƙasa, fi wujuhil muslimin, wa yaqulu, yana cewa, la uhilla laka an tadkhula ha'iti in kunta Rasulallah, in dai manzon Allah ne zai bi ta nan, na haramta maka bi ta dangata. Faftadarahu alqawmu liyuqatiluhu, sabai suna jin haka sai suka tasa mai domin su kashe shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, la taqtuluhu, hadha a'ma, hadha al'ama, la taqtuluhu, kakku kashe shi. Fa hadha al'ama a'ma alqalbi a'ma albasir, ai makahu ne wannan, kun makahun ido, makahun zuci. Ya gama kenan, an gama da shi. Yadda Allah ya makamta idanu ne ba sa ganin wannan duniya, haka Allah ya makanta zuciyarsa ba ta ganin gaskiya. Da haka ku ƙyale shi. Wa nafadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ci gaba da tahiya, hatta nazala shi'ba min jabal Uhudin, sai da ya sauka wani kwararo, wata hanya wadda take tsakanin duwatsu guda biyu a nan, wato dab da dutsen Uhud, fi udwatul wadi, a gehen wato wannan kwaran. Fa askara bi jaishihi, sai manzon Allah ya zo yayi sansani da sojoji ne, mustaqbilal Madina, suna fuskantar Madina. Waja'ila zaharahu ila hidabi jabal Uhud, yasa baya ne a kasan duci, duci ya kare baya ne. Wa ala hadha sara jaishul adu fasilan bainal muslimina wa bainal Madina, sai zamanto sojojin makiya sun su ne tsakiya tsakanin wato sojojin musulmi da Madina. Kaga kenan gaba kura baya siyaki kenan. To yanzu ya za a yi? Wa hunaka ab'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaishahu, sai manzon Allah ya fara shirya sojojinsa. Wa hayyahum sufufan lil qital, ya shirya su sahu sahu domin yaƙi. Fakhtara minhum fasila, sai zabi wani ayari min rumat, daga cikin waɗanda suke ƙwararru a wajen jiwa, mahirin, waɗanda sun iya halbi. Qiwamuha, kwatankwacinsu, 50 Muqatil, wajen mutum 50 ƙwararru a wajen halbi. Wa ata qiyadataha, sai ce to jagoran ku Abdullahi ibn Jubair, kai ne za ka jagoranta su. Wa amarhum bit tamarkazi ala jabalin, sai ce to ku zo nan ku tsaya kan wannan duci. Wa urifa fi ma ba'd bi jamalin Roma, yanzu dukin ana kiran shi Jamalin Roma, yana can kusan Uhudu. Wanda suka je aikin hajji ko umra, in dai sun je wurin sun san wannan dukin. Sai manzo Allah ce to ku 50 ɗin nan ku tsaya nan, wanda jagoran ku Abdullahi ibn Jubair. Me yasa manzon Allah ya aje waɗannan zarata a nan? Sai malai ce wal hadafu min zalika huwa ma abdahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manufa abin da manzon Allah ya bayyana fi kalimatihi allati alqaha ila haula'i ruma, da zai wato tsayar da su wurin, sai da yayi musu jawabi, ya ce musu in dhahal khayla anna bin nabli, abin da muke so, kun san dawakai suna da haɗari wajen yaƙi, Domin in mutum na iya na kan doki yana yaƙi, yana iya kashe mutum 10, kai da a ƙasa baka kashe mutum biyu ba. Don haka abin da muke so, da dawakin nan sun zaburo, ku yi musu ruwan kibau. La ya'tuna min khalfina, ba za su iya zo muna ta bayan mu ba. In kanat lana aw alaina fathbut makanaka, ya ce ma komandan, ko kun ga ana kashin mu ko mu muke kashewa, to ku dai tabbata a wurin ku. La nu'tina min kibalika, kakku yadda a zo muna ta wajen ku. Wa qala liruma, ya ce mu sauran mahalban, ihmu zuhurana, abin da muke so ku kare muna bayan mu. Fa in ra'aytumuna nuqtal, ko da kun ga ana kashe mu, fala tansuruna, ku ƙyale mu, kakku taimaka muna. Wa in ra'aytumuna qad ganimna, in kun ga ko mu muke kashewa mun fara kwasan ganima, fala tushrikuna, kakku ce za ku yi tarayya da mu. A ruwayar Bukhari ma abin da manzon Allah ya ce musu, in ra'aytumuna takhtifuna at-tayr, ko da kun ga tsuntsaye suna ɗauke mu guda guda, fala tafrahu makanakum, kakku bar wurinku, ku dai lizimci wurinku. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan? Abin da yake nuhi na ba da kariya, don in sun ka bar wurin akwai matsala. Sai malam ya ce bi ta'ayini hadhihi al-fasila, da manzon Allah ya bayyana waɗannan ayari fil jabali, a wannan duci, ma hadhihi al-awamir al-askariya, tare da wannan umarni na soja da ya ba su, sadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam athulmatal wahida allati kana yumkinu lil fursan al mushrikin an yatasallalu min wara'iha ila sufufil muslimin. Sai zama ya kange musulmi daga hanyar da yake ganin kahirai mahaya doki za su iya zo ma musulmi su kai musu hari. Wa yaqumu bi harkatil iltifati wa amaliyat tatawwuk, kaga yanzu za su yi ta kalle kalle su waɗanda an ka aje a wurin musulmin mu, sannan kuma su zamanto suna ɗauka hoton wurin gaba ɗaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya sojojin shi, don haka sai ya fara wato busa musu. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya buthu ruhal basala fil jaysh, sai ya fara busa musu ruhi na jaruntaka. Wani har rasul sallallahu alaihi wasallam annas an akhadhi alfil qital, manzo Allah ya ce to kan wanda ya fara yaki hatta ya amurhum, sai ya umarce su. Wa zahara baina dir'aini, manzon Allah ya fito tsakanin wasu silkuna guda biyu. Wa harraba ashabahu alal qital, ya zaburar da sahabbansa akan cewa su yaki da gaske. Wa haddahum alal musabira, ya ce ku ba juna haƙuri, ku daure, wal jalad, ku zama jarumai inda liqa'i, in za a haɗu da makiya. Wa akhadha yanfuthu ruhal hamasa, ya ci gaba da wato busa musu ruhi na kishi, wal basala, da zaruntaka, fi ashabi, hatta jarrada saifan. Manzon Allah yana wannan sai ya cire wani takobi daga wato ainihin kobensa, yake cewa wato wanada ashabahu, ya kira cikin mutanensa ya ce, man ya akhudhu hadha saifi bi haqqihi, wa zai riƙe wannan takobi da haƙƙinsa? Faqama ilaihi rijalul ya'khudhuhu, sai mutane sun ka zabura domin su karɓo wannan takobin. Minhum Ali ibn Abi Talib, akwai Ali ibn Abi Talib cikin su, wa Zubair ibn al-Awwam, akwai Zubair dan Awwam, wa Umar Ibn al-Khattab, manyan manyan sahabbai ne. Hatta qama ilaihi Abu Dujana, sai Abu Dujana shi ma ya miƙe ya je wajen manzon Allah. Fa qala, ya ce, wa ma haqquhu ya Rasulullah, me haƙƙin wannan takobi kuma? Qala, ya ce, an tadriba bihi wujuhal adu, abin da nake so ka bubbuge kuskokin makiya da shi, hatta yanhaniya, har sai ya lankwashe. Qala Abu Dujana ya ce, an akhudhuhu bi haqqihi ya Rasulullah, lalle ko zan riƙe shi da haƙƙin shi, zan yaƙi da shi sai ya lankwashe. Fa atahu iyahu, manzon Allah ya bai shi. Wa kana Abu Dujana, shi Abu Dujana nan rajulan, mutum ne, shuja'an, jarumi, yahtalu inda al-harb, da an fara yaƙi sai kaga ya fara takama, ka kusan takama haramun ci. Wa kana lahu isabatun hamra, yana da wani jan rawani. Idza atasaba biha, in ya daura wannan rawanin ja, aliman nasu annahu sayuqatil hatta al-maut, mutane sun san cewa to yanzu kan ko a ko a mutu yaƙi zai yi. Falamma akhadha saifa, yana karɓar wannan takobi, asaba ra'sahu bi tilkal isaba, yayi wannan jan rawanin, waja ala yatabakhtar, ya ci gaba da takama, baina saffain, tsakanin sahun musulmi da sahun kahirai. Wahina idin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah a wannan lokaci yake cewa, innaha lamishiyatun yubghiduha Allah, Irin wannan tahiya da Abu Dujana ya kai, Allah yana kyamata, Allah bai son takama, illa fi mithil hadha al, sai a irin wannan wuri na gomozo na yaƙi an halatta a yi ta. To sai aka fara yaƙi. Qurayshawa kahirai suka yi amfani da wata dubara ta farfaganda domin su raba sahun musulmi, su kawo jayayya tsakanin sahun musulmi. Abu Sufyan ya aika ma Ansar, ya ce musu: "Khalu khalu bainana wa baina ibn ammina, ba ku muka zo yaƙi ba, ku mutanen Madina, ku bar mu da ɗan uwanmu. Idan mun ka kashe shi ko mun ka kama shi, ta mu za mu yi mu bar ku. Wala hajata lana ila qitalikum, wallahi ba yaƙin ku mun ka zo ba, ba mu da buƙatar mu yaƙe ku. Walakin aina hadhihi almuhawala amama al-iman?" Malam ya ce ya za a yi irin wannan ƙoƙari zai samu nasara gaban masu imani? Ai su sun fi son Annabi da duk rayukansu. Kamance sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa halbowa ba, wani sahabi yana nan ya bar kibiyan nan ta tayi a banza, zai kare kansa saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani. Faqad radda alaihi al-ansar, yana faɗi wannan magana sai Ansar suka mai mattani, mattani mai tsanani, wa asma'uhu ma yakrahu, suka gaya mai magana da bai jin daɗinta. Ta wannan lokacin mata waɗanda su kahiran sun ka zo da su sun tashi don mi fitta hamis, suna son su sa kuzari da kishi a cikin zukatan mazajensu mushrikai. Wa qaman niswatu Quraish bi nasibihinna, su ma matan Quraishawa sun nuna nasu kwazo da rabo minal musharakati fil ma'araka, wai su ma da su za a yi, matan mushrikai fa. Taquduhunna Hindu, Hindu diya Utuba, mata Abi Sufyani, ita ce jagoransu. Kunna yatajawwalna fi sufufi, suna yawo tsakanin sahun kahirrai, wa yadribna dufufa, suna buga turaye, yastafhabna rijala, suna zaburar da mazaje, wa yuharridna alal qital, suna zaburar da su akan yaƙi, wa yuthirna hafa'iz al abdal, suna motsa hushin waɗannan jarumai nasu, wa yuharrikna mashaa'ir ahli at-ta'ani wad-dirab, ce ina mazan suke masu bugawa, ina masu suka, wannal, ina masu halbi da kibau. Fataratan yukhatimna ahlal liwa, wasu lokuta sai suna magana da waɗanda suke ɗauke da tuta, fa yaqulna, suna cewa: "Waihan bani Abduddar wa biha humatul adbar darban bi kulli battar." Sukan ce: "Waihan bani Abduddar, Banu Abduddar da kuke ɗauke da tutar mu, ku kama kanku, darban bi kulli battar, ku bugi musulmi da dukkan takobi." Wa taratan yu'azzirna qaumahunna, wasu lokuta kuma suna ƙara ma mazajensu ƙarhin gwiwa alal kitali, akan yaƙi. Ke ji yadda ake yi wa kahira ce take matsa ma mijinta akan yaƙi. Ke mijinki ya ce zan hita gadi, kina haɗin kuma har da yau. Ba haka suke cewa ba? Kahi kowa banga. Suna ƙarfafa mazajensu akan yaƙi, suna waƙa: "In tukbilu nu'anik wa nafrushin nimarik aw tudbiru nufarik firaqun ghairu wamik." Suka cewa: "In tukbilu nu'anik, in kun ka huskanci musulmi kuka yaƙe su, kuka kashe su, kuka dawo, sai mu rungume ku. Wa nafrishun namarik, mu shimfiɗa muku filalla da katihonnai. Aw tudbiru nufarik, in ko kun ka dawo an ka koro ku, za mu rabu da ku. Firaqun gairu wamik, kuma shikenan babu koma haɗuwa tsakaninmu da ku." Haka suka yi ta ce mazajensu. Tun za a fara yaƙi, wata qarabal jam'ani, sai ga jama'a biyu sun hara kusa da juna. Wata nadatil fi'atani, jama'a biyu sun fara kiran juna. Wa anat marhalatul qital, malam ya ce lokacin fara yaƙi yayi. Wa kana awwalu wuqudil ma'arika, waɗanda sun ka fara hasa huta kwaɗa da yaƙi, hamilul wa'il mushrikin, wanda yake ɗauke da tutar mushrikai, Talhatum ne Abi Talha al-Abdari. Wa kana min ashda'i fursani Quraish, ya fi duk waɗanda a bisa dokin Quraishawa jaruntaka. Yusammihi almuslimuna kafshul katiba, musulmi abin da suka ce mai, to ga karan bataliya can, abin nan, ga ragon bataliya can, ma'ana za a yanke shi kenan. Kharaja wa huwa rakibun ala jamalin, Yad'u ilal mubaraza, ga hitai ya hau doki yana cewa ina mai hito na hito, hal min mubariz, ina mai hito na hito. Kahiri fa ya fito yana ina mai hito na hito. Fa ahjama anhu an-nasu li farti shaja'atihi, kowa ya kame saboda kowa ya san jarumi ne. Walakin taqaddama ilaihi Zubair, Zubairu sai tashi shi ma ya hau doki ya je inda yake. Walam yumahiluhu, bai jinkirta mai ba, bal wathaba ilaihi wathbatan layth, ya zabura mai zaburar zaki, hatta sara ma'ahu ala jamalihi, sai gashi bisa doki ne. Sun maktahama bihi alal ardi, ya kwado shi bisa ƙasa. Fa alqahu anhu wa dhabahu bi sayfihi, ya kaɗo shi ƙasa ya yanke shi da takobi ne, an gama da shi. Wa ra'a annabi sallallahu alaihi wa sallam haza sira, manzon Allah yana ganin wannan kokowa arra'i mai kyau. Fa kabbara wa kabbara almuslimun, manzon Allah ya ce Allahu akbar, duk musulmi suka ce Allahu akbar. Wa athna ala Zubair, yayyabi Zubairu. Wa qala fi haqqihi, manzon Allah a ran ne ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, kowane annabi yana da zaɓaɓɓe. Ya ce wa hawari Zubair, wa hawari Zubair, zaɓaɓɓe na shine Zubairu, wanda a zaɓaɓɓe na shine Zubairu. Abin nan da kalato ya ƙare, ga kuma lokaci da saura. Ina ganin mu tsaya nan ko? Abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Sai dai ya kamata mu ƙara tunatar da junanmu. Yau muna 12 ga watan Ramadan ko? Tahiya ta fara nisa. Yanzu aka ji an ce 13, 14, 15, an raba kenan. Ramadan ba watan azumi ba ne kawai. Idan ka ɗauke shi watan azumi kaɗai, to za a yi ma tsakiyar da babu ruwa. Mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, an ka ji ya ce amin, amin, amin har sau uku. Bayan ya sauko sai sahabbai suka ce mai, ya Rasulallah, mun ji kayi abin da ba kasafai kake yi ba, bal ma baka taba yi ba. Sai ce, eh, ai Jibrilu ne ya zo min yayi addu'a, ni ko ni ce amin. Addu'a sa ta farko abin da yake cewa, ya Rasulallah, duk wanda an ka ambace ka wuri ne aka ce manzon Allah, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, a ce manzon Allah bai ce sallallahu, ban ji an ce ba, a ce manzon Allah bai ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turmuzar da hancinsa, ma'ana Allah ya la'ani shi kenan, Allah ya ɗebe mai albarka. Ce amin, in ji Jibril. Sai annabi ya ce amin. Mutum na biyu, mutumin da ya samu iyayen shi a raye amma ya bar su cikin wahala, duk da yana da ƙarfin taimaka musu bai taimaka musu ba, suka ci gaba da wahala, bai samu gafara Allah ba sanadiyar taimaka ma iyaye ne duka ko ɗaya daga cikinsu, shi ma Allah ya ɗebe mai albarka. Ce amin, in ji Jibril. Annabi ya ce amin. Mutum na uku, mutumin da Ramadana ya samai amma banda azumi komi bai yi ba, ya shantale, ya ci gaba da shirme ne har watan Ramadana ya zo ya ƙare, bai yi aikin da za a gafarta mai ba, Allah ya ɗebe mai albarka. Ce amin. Annabi ya ce amin. Jama'a, akwai haɗari ko babu? Don haka duk wanda ya zaɓi ya yi azumi kaɗai cikin watan Ramadana yana cikin haɗari. Zai wani ya ce, a to shi azumin ba ibada ba ne. A shi ne ma tushen ibada a cikin wannan wata. Amma inda matsalar take, duk wanda ya ce azumi ɗaya zai yi, to ko azumin nashi ba mai kyau na ba. Da wahala ka riƙe ibada ta azumi kaɗai cikin wannan wata ya zamanto azuminka ya tsira. Don mi? Don zai zama maganganunka ba daɗi, ayyukanka ma ba kyau. Duk inda ka zauna, wasu suna karatun Alkur'ani, kai ko kana ta hira. Wasu suna talati ga manzon Allah, kai ko kana ta zage-zage. Wayansu suna sallar nafila, kai ko kana nan kana ta labarin siyasa. Sai zaman to yinin gaba ɗaya ya ƙare, mutane suna ta samun albarka, kai ko kana ɗiba albarka. Malam Bahaushe ya ce ɗiba albarka aiki ne na ƙwarai ko mummuna aiki? Don haka jama'a, mu kanmu kanmu bayan azumin da muka yi mai kwalliya da ƙiyamun laili. Tsayi wannan ta dare da ake yi da an ƙare sallar isha'i, raka'an nan da ake yi 11, kan mu yi ƙasa a gwiwa, mu riƙe mu yi ta yi. In ka zo masallacin nan ma akwai ban mamaki, mata kawai za ka iske da dattawa. Ina samari masu jini a jika, wa'inda ya kamata a ce sun raye masallacin nan da ibada, suna can suna ta hirarrakinsu. Ka yi wa kanka hasara. Ka kula da Allah lokacin da kake cikin ƙurciya.
Kake cikin ƙarhinka, Allah ya kula da kai lokacin da ka tsuha. Ranar tashin alkiyama a yi ma inuwa ran da babu inuwa sai tashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana matashi kai yi wasa da addinin Allah, lokacin da ka tsuha Allah zai banza da kai. Wani bawan Allah ya zo rasuwa, sai yake ce ma ɗansa, ka je wajen dabbobi guda uku su koya ma rayuwa. Dabba ta farko, ka je wajen kare ka ce ni ne aiko ka ya koya ma rayuwa. Dabba ta biyu, ka je wajen doki ka ce ni na aiko ka ya koya ma rayuwa. Dabba ta uku, ka je wajen tururuwa ka ce ni na aiko ka ta koya maka rayuwa. Uban shi yana mutuwa sai ya je wajen doki, ya ce doki, babana ya turo ni ya ce ka koya min rayuwa. Sai ce to zauna nan kai ta kallo, ga ɗana can ka kalle shi kuma ka kalle ni. Sai ya ga ana ta kula da ɗan nashi, a zo a share turken shi ko yaushe, sannan a ɗauko abinci a gyara abincin a bashi, mai bashi zai tsaye sai ya ci ya ƙoshi. Shi ko oban turken shi duk ƙazanta ne, abinci zuba mai akai, haka yake hankuri yana ci. To bayan ya yi 'yan kwanaki sai yake cewa to yanzu ka ɗauki darasi, kaga yadda ɗana yake a yanzu? Ya ce eh. Ya ce to lokacin da ina da ƙurciya ni ma haka ake min, yanzu da aka ƙare da ni sai aka yi wulaƙantar da ni. Don haka babanka yana nufin ka ribanci ƙurciyarka kahin zuwan tsohonka. Ka ribanci ƙurciyarka lokacin da ana yi da kai, kahin tsohonka ya zo lokacin da ba a yi da kai, kowa bai yi da kai. Kana cikin gida a ɗaura aure ba a faɗa ma ba. Kina cikin gida sai ke tambaya mi a ce jikan ya kiza a wankewa, in dai ba hitinannen tsohuwa ki zama ba sannan a shaida miki. Lokacin da an ka hito kuma ba a yi sai da kai ko sai da ke. Ya ce to ya gode. Sai ya je wajen kare, ya ce mallan kare, babana ya aiko ni ka koya min rayuwa. Ya ce babanka ya kyauta ma, amma zo mu tahi. Kare ya tahi da bawan Allah nan, duk inda sun ka biyo cikin gari ihu kare, yara su sa ihu a kore shi, da ke ya ka sha. Haka suke tare da kare sai da sun ka sauka wajen 'yan farauta. Kare na zuwa wurin 'yan farauta, aka tarbe shi, aka yi mai wanka, aka bashi abinci ya ci. Ya ce yaro, ya ce na'am. Ya ce to ga abin da ubanka yake son ka koya daga ran. Duk lokacin da kaga ana kyamar ka, ba a yi da kai, bari wurin, je ka wajen masoyanka, sai hankalinka ya kwanta, ka ji daɗin aiki da su. Ci je ka ba nuri. Sai je wajen tururuwa, yana zuwa ya ce hajiya tururuwa, ta ce na'am. Babana ya aiko ni ya ce in koyi rayuwa a wurinki. Ta ce baka da matsala. Suna nan tare har Allah ya saukar da ruwa ne, damana ta samu, kaka ta kama, tururuwa ta yi aiki tukuru sai da ta cika gidanta da abinci. Wata rana sai ta ɗauko ɗan hatsi ta je sama da shi, ya dawo, ta dawo ta bi abinta. Haka take wahala. An san akwai darasi ko? Sai da ta tara abinci. Bayan ta tara abinci, kaka ta wuce, rani ya kama, babu abinci, sai ta ɗauko wannan da ta tara tana ci. Sai ta kira shi ta ce to ga abin da babanka yake son ka koya daga wurina. Ma'ana lokacin da kake samu kaka zamo aljihun raga, ka yi ƙoƙarin ajiye wani abu. Akwai lokacin da jarabawa Allah tana iya kamawa, sai ka ɗauko wancan abin da ka aje ka riƙa ci. Kakka zamanto sunan wasu samari, wai sunansu a samu a kashe gobe ta bakanta. In sun samu 100,000 sai sun gama da su, gobe ta bakanta. To ba a haka nan. Don haka matasa, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, ku tsaya ku inganta ƙurciyarku, sai Allah ya kama muku lokacin da kuka tsufa. Idan ku kuma kuka yi wasa da ƙurciyarku a lokacin da kuke iya yi, to lokaci yana nan za ku yi da na sani. Zuciya tana so amma gangan jikin ba ƙarfi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Don haka a yi sallah, bayan sallah ta dare a yi tauni, bayan tauni ga salati nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi ta yi. Yana da fa'idodi masu yawa, issoshi waɗanda sun ka nuna tabbatuwa alkhairi ga masu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun nan duniya suna da yawa. Don haka a riƙe salati ga manzon Allah. Ga sallar luha raka'a biyu in ka yi, Allah, Annabi ya ce, Allah ya ce duk abin da ya rage sauran yini ni zan iya ma da shi. Kakka damu da abin da duk zai zo, zan baka kariya da gare shi. Raka'a biyu kacal.
In ka yi na sallar luha, ana yin ta ne bayan rana ta hito, sai ka sa minti 20 bayan fitowa ta ko minti 15, sai ka raka'a ka biyu. In kana jin nishaɗi ƙara biyu, in kana jin nishaɗi ƙara biyu, shidda kenan. In kana jin nishaɗi ƙara biyu, takwas, bakin ta raka'a takwas. Ga istighfari wanda Alƙur'ani da kansa ya gaya mana duk mai istighfari zai samu dukiya da arziki. Mu riƙe istighfari jama'a, duk zunubinka kuma in kana istighfari Allah zai gafarta ma. Iyakar zunubi Fir'aunu, da zai istighfari da Allah ya gafarta mai wallahi. Mai waƙa ya ce, walau anna fir'auna lamma tagha wa qala ala Allahi ifkan wa zura anaba ila Allahi wastaghfara lama wajada Allah illa ghafura. Fir'aunu duk da yayi abin da ba wanda ya taɓa yin shi, ya ce shi Allah ne, da ya dawo ma Allah ya nemi Allah ya yahe mai, wallahi da Allah ya gafarta mai. Haka jama'a mu yi iya ƙoƙarin mu, kuma ga addu'a kan mu manci, kowane lokaci kai ta addu'a. Da safe kai, lokacin sahur kai addu'a, gari ya waye kai addu'a, rana kai addu'a, marece yayi kai addu'a, lokacin buɗe baki garanti kake da shi na duk addu'ar da kai Allah ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lis-sa'imi da'watan la turad. Lalle mai azumi yana da addu'ar da ba a mayar da ita. Yaushe? Inda fitrihi, in ya zo buɗe bakinsa. Ka roki alkhairin duniya, ka roki na lahira. Kakka damu da ci da sha, da ka ɗan sha ka ɗan kurɓa shi kenan. Daga hannuwa ka yi ta addu'a, ki daga hannuwa ki ta addu'a. Ga matsaloli nan sun dame mu, talauci ya yi muna ɗarmun, mai Malam Salahu yake cewa minti. Mun iya ƙoƙarin mu nuna ma Allah muna buƙata arzikin nan, arzikin nan akwai shi wurin Allah kuma ba ya ƙarewa. Ga mu muna cikin talauci, me ya kamata mu haɗa mai azurtawa? Ya Razzaq, ka azurta mu, talauci yayi yawa. Allah ya shirya da mu. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ba mu da tambayoyi sai gobe insha Allah.